Rahmatullahi uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau insha Allahumma rabbi zan yi mana wani muhimmin bidiyo akan yadda za ka ɓoye dukkanin wasu muhimman bayanai naka na Facebook. Insha Allahumma rabbi zan nuna mana yadda za ka bi ka ɓoye dukkanin wasu muhimman bayanai naka na Facebook waɗanda ba lallai ka so kowa ya gansu ba, kamar lambar wayar da ka buɗe Facebook ɗinka da ita, da kuma email ɗin da ka ɗora a kan Facebook ɗinka, da kuma adadin abokanan da kake da su a Facebook ɗinka, da kuma followers ɗin, adadin followers ɗin da kai following ko kuma aka yi followers ɗinka. Idan kuka kasance da mu a cikin wannan bidiyo, insha Allahumma rabbi zan nuna mana dukkanin yadda za ka ɓoye waɗannan bayanai ya zamanto kai kaɗai kake iya ganin su, ko kuma wasu keɓantattun abokanai ne naka kake so kurin su ganin su wanda ba kowa da kowa ba. In kuma kana son kowa da kowa ma ya ga bayananka na Facebook tun daga kan lambar wayarka, email ɗinka, da kuma adadin abokananka, da kuma follower waɗanda ka yi following da waɗanda suka yi followers ɗinka, to ku biyo mu zuwa cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon zai kasance. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa kar ka manta ka danna mana subscribe na wannan channel mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Idan kuma dama kana cikin channel ɗin ka yi mana subscribe tuntuni, to don Allah ka taimaka ka danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kuma ku taimaka ku yi sharing zuwa ga social media kamar su TikTok, Facebook, YouTube da sauransu domin 'yan uwa su ma su gani su amfana. To ku mu je zuwa cikin bidiyon. Da farko dai za ka shigo cikin menu ɗinka. Yayin da ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na Facebook, amma ana so ka yi amfani da Facebook na asali. Bayan ka lalubo application ɗinka na Facebook, sai ka buɗe shi ka shiga kamar haka. To yayin da ya buɗo ma fuskarsa kamar haka, sai ka taɓa ga wani guri nan daga sama, ɓangaren hannun damanka daga sama, za ka ga a wata wayar za ka ga zane, zanennika ne, zane ne guda uku. A wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku. A wata wayar kuma za ka ga hotonka ne a wajen da ka ɗora a kan wayar taka, a kan profile ɗinka. To sai ka taɓa gurin ka shiga kamar haka. To kana taɓa gurin ka shigo kamar haka, za ta kawo ka nan, sai ka taɓa wajen setting and privacy ɗin nan. Kana taɓa wajen setting and privacy ɗin nan kanan, sai kuma ka shiga ka taɓa wajen setting ɗin nan. To yana kawo ka zuwa wannan fuskar wajen setting ɗin nan, sai ka yo ƙasa. Bayan ka yo ƙasa, ga guri nan an rubuta how people find and contact you, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana shigowa zuwa wannan fuskar kamar haka, ga bayanan ka nan. Ga na farko nan, your friend. Aka ce who can send you friend request. Wa kake so ya riƙa turo maka da friend request? Ma'ana wa kake so ya zamo ya riƙa turo ma ka zamo abokinsa. Idan sai ka shiga nan domin ka zaɓi wanda kake so, gashi nan everyone ko friend of friend. Shin abokananka ne kurin kake so su riƙa turo ma, ko kuwa kowa da kowa ma kana so ya riƙa turo ma friend request? Idan kowa da kowa ne kake so ya turo ma friend request, gashi nan sai ka taɓa na farko. Idan kuma iya abokananka ne kake so, gashi nan sai ka taɓa na biyu. Wannan kenan, ya danganta da abin da kake buƙata. Sai kuma who can see your friend list. Shin wa kake so ya ga adadin abokanan da kake da su a Facebook ɗinka? Sai ka taɓa kan nan shi kuma. Gashi nan za su baka bayanan da zaɓuka kamar guda biyar haka. Na farko public.
Shin kowa da kowa kana so ya ga adadin abokananka ko iya abokananka ne kake so na Facebook ɗin su ga adadin abokananka, ko friend ɗinka ne, wasu keɓantattun abokanka ne banda wasu kake so su riƙa ganin abokananka na Facebook, ko kuma specific friend, wasu keɓantattun abokanai ne kake so su gani, ko a'a dukkaninsu ma ba ka son kowa ya ga adadin abokananka da ke Facebook sai kai kaɗai? Wato gashi nan na ƙarshen ƙasa, only me. Idan kai kaɗai kake so ka riƙa ganin adadin abokananka na Facebook, to gashi nan sai ka taɓa only me. Idan kuma kowa da kowa kake so ya ga adadin abokananka, sai ka taɓa public. Sai ka taɓa public kamar haka. Kaga ya koma public. Idan kuma kai kaɗai kake so ka gani kurin, sai ka taɓa only me. Idan kuma ba kai kaɗai kake so ɗin ba kurin, sai ka taɓa, kana so abokananka su riƙa gani, sai ka taɓa friend. Idan kuma wasu keɓantattun abokanai kake so su riƙa gani, sai ka taɓa friend except. Gashi nan ya danganta da ra'ayinka da kuma wadda ka zaɓa. To ɓangaren abokanai kenan. Sai kuma ɓangaren people with your email address. Shin ta yaya kake so al'umma su yi mu'amala da email ɗinka? Shin email ɗin da ka ɗora a kan Facebook ɗinka, shin wa da wa kake so ya gani wannan email ɗin? To shine sai ka taɓa nan. Zai nuna ma possible connection, friend of friend, sai kuma friend, sai none one. Shin kowa da kowa kake so ya riƙa ganin email ɗin da ka ɗora a kan Facebook ɗinka? Idan i ne, to sai ka taɓa na farko. Idan kuma iya adadin abokananka ne da ke Facebook kake so su riƙa gani, to sai ka taɓa na biyu. Idan kuma friend ɗinka ne kawai kake so su gani, to sai ka taɓa na uku. Idan kuma kai kaɗai kake so kurin ka ga email ɗinka, ba ka son kowa ya ga email ɗinka, wanda kuma wannan shine ya fi, to sai ka taɓa na huɗu. Wannan kenan ɓangaren abokanai. Sai kuma people with your phone number. Za ka ga wani idan ka shiga cikin profile ɗin Facebook ɗinsa ba za ka ga lambar shi ba. Alhalin kuma inda bai ɓoye ta ba, to za ka iya ganin lambarsa, ka iya ma ɗaukan lambarsa ka kira sa ko kuma ka tura mai message ko wani abu makamancin irin wannan. To idan a nan gashi an ce people with your phone number, al'umma da kuma phone number ɗinka, shin yaya kake so ta kasance? Sai ka taɓa ka shigo kamar haka. Shi ma gashi zai baka zaɓuka guda huɗu. Shin kowa da kowa kake so ya ga lambar ka, ko kuwa iya abokananka kake so su ga lambar ka, ko kai kaɗai kake so ka riƙa ganin lambar ka idan ka shiga cikin Facebook? Sai ka zaɓi wanda kake so. Idan kai kaɗai kake so ka riƙa ganin lambar ka yayin da ka shigo cikin Facebook ɗinka na profile, to sai ka danna na ƙarshe. Idan kuma kowa da kowa kake so ya riƙa ganin lambar ka yayin da ya shigo cikin Facebook ɗinka, musamman ya shigo cikin profile ɗinka, to sai ka taɓa na farko. In kuma iya adadin abokananka da kake da su a cikin Facebook ɗinka su kake so kurin su riƙa ganin lambar wayarka, to sai ka taɓa na biyu ko kuma na uku, ɓangaren lambar waya kenan. Sai ka fito. To do you want search engine? Wannan ba damuwarka ba ne ba. Wannan ina kashen shi ya fi dama. Ba wai ina kunna ba, a'a, yana kashen shi ya fi, sai ka bar shi a kashe shi ya fi. To wannan shine takaitaccen bidiyon da nake so in yi mana dama ta yadda za ka ɓoye waɗannan muhimman bayanai naka da ke cikin Facebook ɗinka ba tare da wani ya gane na ba. Domin za ka riƙa ganin Facebook na mutane da dama, in ka shiga ba za ka ga lambar su ba, ba za kuma ka ga email ɗinsu ba, ba kuma za ka ga adadin friend ɗinsu ba ko followers ko following ɗinsu ba. Duk za ka ga sun kukkulle, sun mai da su iya su kaɗai ne kurin za su gani. To kai ma in kana so ka mai da naka Facebook ɗin kamar haka, to ga yadda za ka bi domin ka mai da naka Facebook ɗin kamar yadda kake ganin shauran na jama'a. Idan kuma dama kana son kowa da kowa ya riƙa ganin waɗannan muhimman bayanai naka, to sai ka bari. Amma gaskiya ɓoyewar ya fi, saboda wannan ma wani tsaro ne ga hackers kada su yi amfani da lambar wayarka ko email ɗinka Domin su sace maka account. Domin matuƙar ka bari kowa da kowa yana ganin email ɗinka ko number wayar da ka buɗe Facebook ɗinka da ita, to haƙiƙa za a iya hacking ɗin account ɗinka a ƙwace ma shi, ya zamo ba a matsayin mallakinka ba. To dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine halartarka na farko cikin wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku danna mana subscribe. Idan kuma dama ya kasance kuna cikin channel ɗin, to da Allah ku daure ku danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake muku wasu bidiyoyin ba tare da ɓata lokaci ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.